To barkanmu da shigowa cikin sharhin labaran Afirka daga Africa Hausa News, inda kuma za mu kasance da masu sharhi kan manyan labaran da suka faru, musamman jamhuriyar Nijar da har yanzu ake ci gaba da turka-turka tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Bazoum Muhammad, kuma kwamitin ceton ƙasa ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tchiani yana ta ƙoƙarin ganin cewar ya samo wa da ƙasar wani yanayi da ya saba da na shekarun baya, biyo bayan zarge-zargen da suke ta yi na cewa sojojin Faransa sun yi wa ƙasar babbar illa, biyo bayan yadda suka mai da su tamkar a lokacin da ake mulkin mallaka amma a fakaice. To idan kun biyo mu a can ƙarshen wannan shiri na sharhin manyan labaran Afirka, za mu ba ku lambar WhatsApp wanda za ku riƙa aiko da ra'ayoyinku kan batutuwan da muka tattauna idan kun biyo mu a cikin shirin. To muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na sharhin labaran Afirka.
To barka da wannan lokaci.
To akwai manyan labaru da kusan su ne hankula suka karkata a kansu a nahiyar Afirka, amma har yanzu jamhuriyar Nijar ita ce inda hankali yake karkata. Akwai wasu manyan labarai wanda idan ka lura shine batu ne na cin hanci da ita jamhuriyar ta Nijar kamar take ta ƙoƙarin takawar a ƙasar, har ma kuma da batun sojojin Faransa da suka bar jamhuriyar Nijar a yanzu sun sauya sheƙa sun koma Chadi. Wannan su ne manyan batutuwan da za mu duba, watakila kuma za mu duba wasu manyan batutuwa na wato nahiyar Afirkan, har ma da watakila ma ɗan shiga na kan batun tsaro da a baya bayan nan aka ji yadda aka dawo aka ci gaba da sace ɗalibai da kuma mata a wannan ƙasa. Amma mu fara da jamhuriyar ta Nijar. Ga batun sojojin Faransa nan sun fice sun bar jamhuriyar Nijar tun kwanakin baya. Amma wani abin mamaki, makwabciyar jamhuriyar Nijar wato Chadi ta yi musu maraba, ta musu lale, ta musu marhabin. Kana ganin kenan jamhuriyar Nijar a iya cewa bata cimma da take so ba, ta fatattake su su rasa nayi?
To baka iya cewa bata sami yadda take so din ba, tunda in ka kalla ita dai Nijar a ɓangaren ta ta yi nata aikin. Sai dai ita ƙasar Chadi ita kuma yanzu take yi musu maraba. Kuma ka san cewa wannan abu ne da ya faru tun bayan juyin mulki, bayan Nijar ɗin wasu ƙasashe musamman ita Mali da Burkina Faso su ma duka sun kori su dakarun Faransa, inda su tun bayan wannan lokaci suka kulla ƙawance da ƙasar Rasha suke ɗasawa da ita. To sai dai wani abu kuma da za a ce watakila ya zo da mamaki ga wasu ko kuma bai zo da mamaki ga wasu ba, inda su sojojin na Nijar da suka bar ƙasar ta Nijar yanzu suka koma domin kafa sansanin su a ƙasar Chadi, wadda ita ma makociya ce ga jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan ya biyo bayan a makonnin nan dambarwar siyasa da ta dabaibaye ƙasar tun bayan da shi shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby, ɗan gidan tsohon shugaba Idris Deby Itno, ya sanar da ranar da za a gudanar da zaɓen ƙasar. Tsawon shekaru 3 zaka ce ana ta jiran ranar da za a yi wannan, za a yi gudanar da zaɓen ƙasar tun bayan da shi mahaifinsa ya rasu aka ba shi riƙon ƙwarya. Yana ta jan ƙafa ya ce zai ba da mulki, zai ba da mulki, in banda a yanzu da ya fitar da ranar cewa a watan Mayu zai gudanar da zaɓen ƙasar. To wani abu kuma shine yadda tun daga ranar da aka fitar da cewa za a yi gudanar da zaɓen ƙasar aka yi ta samun wani sababbin rikici a ƙasar ta Chadi, inda a makon da ya gabata aka kashe shi babban 'yan shugaban 'yan adawa na ga shugaba Muhammad Idris Deby, Yaya Dilo, a wata arangama da suka yi da sojoji. Shi sojoji suna cewa ya ƙi ya ba da, ana mai zarge-zarge ya ƙi ya kai kanshi wajen jami'an tsaro ko kuma gwamnatin sojin da ke mulki a ƙasar, duk da kasancewarsa ɗan uwa ga shi shugaba Muhammad Idris Deby Itno. Hakan bai hana a ɗauki mataki da har ta kai ga
An kai mishi farmaki, an hallaka shi.
An hallaka shi ba. Wannan kuma zaka ce in ka kalli yadda yanayin shugabanni suke a Afirka, zaka ce wannan ba abu ya zo da bai zo da mamaki ba.
Nuna san mulki da kwaɗayi.
San mulki da kwaɗayi ya nuna cewa tunda an fitar da ranar zaɓe, to yanzu kuma wane ne zai ba zama barazana?
Ana ganin kenan sojojin Faransa da suka bar jamhuriyar Nijar suka koma Chadi, kamar Chadi tana buƙatar wannan sojoji ne, musamman shi shugaba
Muhammad Idris Deby Itno,
domin ya samar da tsaro a samu a yi zaɓe, tunda shi ma ya nuna sha'awar zai tsaya takara don ya samu mulkin ƙasa.
Shi ne babban abin da ya fi fitowa fili, yana so ya amfani da wannan abin wajen tabbatar da mulkinsa.
To a gefe guda, kamar ya kake ganin 'yan Jamhuriyar Nijar za su kalli wannan? Kamar za a iya cewa a baya suna ta caccakar Najeriya, suna ganin kamar Najeriya tana kwaye musu baya, amma kuma sai gashi makwabciyarsu Chadi ita ce ma ta tarbi waɗannan sojoji maimakon Najeriya da suke ta ganin cewar kamar bata musu adalci ba a wannan karɓe iko da sojoji suka yi na ceton ƙasa.
To ni na fi ganin abin kamar abu ne da ya shafi matsala ta cikin gida, ba lallai ya shafi ita jamhuriyar Nijar ba, tunda su sun ce kamar kasuwa ce, ka ce kai baka so, wannan shi ya ce yana so. Duk da dai duk sojoji ne suke mulki a ƙasashen guda biyu, kuma sun nuna da sha'awar cewa za su yi ƙawance a tsakaninsu, yanzu kuma kamar an samu wata tangarɗa wannan ƙawancen da za a zo a haɗa tsakanin ƙasashen da sojoji suke mulki a tsakaninsu, musamman ita Nijar ɗin da Chadin da Mali da Burkina Faso da Benin, duk dai sun zo To za a ce yanzu kuma wannan ƙawancen ya riga ya zo ya samu faraka, amma dai 'yan Nijar su dai a karan kansu za su ce ita Chadi dai wannan abu ne da ya shafe ta a cikin gida.
Tangarɗa. Duk lamura sun ɓalɓalce. To ya za ka ji kamar misali ɓangaren ita ƙasar Faransa, a iya cewa Faransa a yanzu ta ɗan samu salama kasancewar an kori jami'anta ko dakarunta, amma kuma sun samu dai gurbi a makwabciyar ƙasar da ta kore su.
To hakan za ka ce tunda da an kore ta, an kore ta dakarunta a wasu ƙasashen, yanzu kuma ta samu inda aka bata mazauni. Za ka ce za ta ci gaba da baza ko mata ci gaba da dama ƙasashen Turawa kowanne ne yana amfani da irin ƙasashen Afirka ne domin ya nuna ƙarfin ikonsa da kuma ƙarfin iya mulkinsa a duniya. To Faransa ta ɗan samu tangarɗa a baya bayan nan, amma kuma wannan ya nuna cewa har yanzu dai tana nan ana dama da ita.
Tana da ƙarfinta. Kamar wace tangarɗa wannan zaman sojoji na Chadi zai kawo akan manufofin kwamitin ceton ƙasa ƙarƙashin shi Janar Abdulrahman Tchiani, kasancewar kamar suna son nesanta kansu da Faransa, amma kuma gashi sojin da suka kora kuma sun zo sun zauna a ƙasa ta kusa da su?
To ni ina ganin wannan ba zai iya zama barazana ga ita ƙasar Nijar ɗin ta wani ɓangaren, amma dai ba abu ne da zai fito kai tsaye ba. Misali a ce wannan gwamnatin ƙasa ita take da iko da kula da harkokin tsaron cikin gidanta.
Cikin gida kenan.
To in a ce wasu sojojin a ciki ba a cikin ƙasar suke ba, a waje suke, ba lallai illa ta zama ta kai ta kai tsaye ba.
Ba wata illa kenan. Ba wata illa ga jamhuriyar Nijar kamar yadda ka fahimta. Mu je to batun da ita jamhuriyar Nijar ɗin ta tashi haikan tana ƙoƙarin yaƙar cin hanci da rashawa, domin ana ganin su waɗannan sojoji na kwamitin ceton ƙasa ƙarƙashin Janar Abdulrahman Tchiani sun ta san tsaftace jamhuriyar Nijar, kuma jamhuriyar Nijar ta tsaya da ƙafafunta ba tare da ta gamu da wata tangarɗa ba ko kuma wani kutse na ƙasashen da ake ganin sun yi mulkin mallaka a baya. Batu ne na ƙaddamar da ko kuma rantsar da sabbin mambobi a wannan hukuma zan ce ko kuma kwamiti na Coldep da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Wanda a baya ka san ita gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar ta rushe wannan kwamiti a baya. Kamar ya haga wannan yunkuri da ita gwamnatin ƙarƙashin Janar Tchiani take yi?
To ka san dambarwa ce ta faro tun daga kifar da ita gwamnatin demokaradiyya. Ka san su sojoji al'adarsu in sun zo za su rushe duka tsari na demokaradiyya su zo su kafa nasu. To su ma dai kamar sauran abin da yake faruwa a tsarin mulkin soji, ita ma Nijar haka ta biyo ba, ya faru. Bayan karɓar mulki an rushe tsohuwar hukumar yaƙi da rashawa ta HALCIA a Nijar ɗin, aka zo aka kafa sabuwar hukuma da suke kira da Kwaldef. Kafin kafa wannan kwamiti an yi dambarwa tsakanin jami'an ita HALCIA ɗin da na Kwaldef, inda su sababbin jami'an soji suka zargi tsofaffin jami'an hukumar HALCIA da ƙin ba su bayanai na me ya faru, na yaya abubuwan da suka faru a gwamnatin a lokacin mulkin shugaba Muhammad Bazoum, inda shi shugaban sabuwar hukumar Kwaldef ɗin, Kanal Abdulwahid Jibo, ya fito ya zargi jami'an Kwaldef ɗin, jami'an HALCIA da cewa suna jan kafa ko kuma sun ƙi ba su bayanai akan me ya faru a lokacin da suke riƙe da wannan ofishi.
Cin hanci da rashawa na tarihin abubuwan bayanan cin hanci. HALCIA.
Wannan ya an ta samun samun takun saƙa, duk da ya kawo yanzu ba mu sani ba an ba da wannan bayanan ne har ta kai ga an zo an kafa sabbin, an ƙaddamar da ita wannan hukuma.
An ta kai ruwa rana.
Amma dai koma dai menene dai, shi dai wannan sabon shugaban hukuma ya ce daga fara karɓar su sun fara aiki gadan-gadan tun ma ba a kai ga ƙaddamar da su ba, har sun yi nasarar ƙwato sefa miliyan 15,000 daga hannun waɗanda ake zargin sun yi rubda ciki da dukiyar ta jamhuriyar Nijar.
Da dukiya ta jamhuriyar Nijar. To kuma wannan yana zuwa yayin da tuni a ranar Laraba rahotanni suka tabbatar da cewar su waɗannan an ƙaddamar da wasu mambobi na su wannan Kwaldef ɗin, wanda kuma shi Janar Tchiani yayi. Kana ganin kamar za su iya samun ƙaimi kenan tunda suna da goyon baya kai tsaye na shi Janar Tchiani?
To za ka ce haka tunda ita gwamnatin soji kasanta ba jira za a yi ba a ce sai an tsaya an yi kaza an yi komai, aiwatarwa za a yi.
Sha yanzu magani yanzu.
Ba kotu za a je ba, ba in dai har an tabbatar da cewa abu kaza laifi ne a wajen za a zartar da hukunci.
Laifi ne za a zartar da hukunci.
Ba gwamnati ce ta demokuraɗiyya da za a ringa samun jan kafa ba, matakai da irin waɗannan abubuwan.
Akwai tsari da ƙa'ida da lura da haƙƙi na.
Za ka ce sha yanzu magani yanzu ne.
To mu karkare sharhin labaran na Afirka da Najeriya, inda rahotanni suke bayyana cewar an fara samun dawowar hare-hare na ɗauke mutane. Kamar a baya-baya an samu rahotanni da suka ce an ɗauke mata a jihar Borno da ke arewacin Najeriya, arewa maso gabas, kusan 200. Kuma ƙasa da mako guda wasu rahotanni sun tabbatar da cewa a arewa maso yammacin Najeriya, a jihar Kaduna, nan ma an kwashe ɗalibai da rahotanni na baya-bayan nan suka ce sun haura 200. Ɗalibai ne na firamare da sakandare. Kamar ya kake ganin wannan sabbin ƙalubale na tsaro da suke tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya?
To, kasan ita gwamnatin Najeriya kowace ta zo za ta ce tana faɗar tana ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinta cewa ta yana maganin matsalar tsaro tun daga fara samun ita rikicin Boko Haram, wanda shine za ka ce abu na samun duka wata matsalar tsaro da ƙasar take fuskanta.
Kamar ƙashin baya Ummul aba'isin rashin tsaron.
Kowace gwamnati ta zo za ta ce tana bakin ƙoƙarinta, tana yin kaza, tana yin kaza, amma kuma mafi yawanci ganin ainihin zahirin abin a aikace yana zama da wahala. Shi ma gwamnatin Tinubu za ta fito ta ce duk da dai kai tsaye ba za ka ce ga wani, 'yan ƙasa suna ta zargin cewa tun da aka fara mulki babu wani abu guda ɗaya da aka fito wannan aka ce ga wani salo da wani abu da ake tunkarar waɗannan matsaloli na tsaro ba.
Face dai batun tattalin arziki da yake ta kai kawo a cikin gwamnatin.
Shi ne zai to kamar batun tattalin arzikin ma ya danne matsalar tsaron, in dai ba irin waɗannan abubuwa da suka taso. Abubuwa da yawa suna faruwa, amma in dai ba gagarumi ba, musamman irin waɗannan da zaka ce an sace ɗalibai ɗaruruwan mutane, shine su ne babban abu su ne babban abu da zaka ce sun fito fili da har mutane suke magana akai.
Ɗaruruwan mutane, ƙananan yara da mata.
Amma kullum abubuwa ne da suke faruwa, musamman ƙauyukan Zamfara ɗin nan da Katsina, zaka ji kullum an ce an sace kaza. Kwanan nan kaji an sace 'yan amarya da 'yan kai amarya a jihar Katsina.
A kwanakin baya.
Eh, sun tafi. To zaka ce har yanzu takamaimai ba a san ma shi ita gwamnatin Tinubu ina ta dosa akan batun nan na tsaro.
Batun na sha'anin tsaro. To muna godiya sosai. Kuma tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin da aka kai a ita jihar ta Borno na haska cewar rayuwar mata a Najeriya tana cikin haɗari, daidai sanda ake bikin ranar mata ta duniya wadda ta gudana a jiya. To ƙarshen sharhin labaran Afirkan kenan. To ƙarshen sharhin manyan labaran Afirka kenan daga Africa Hausa News. Sai ku biyo mu a gobe domin jin ƙarin bayani da kuma sharhi na labaran. Ga dukkan wanda suke son su turo ra'ayoyinsu kan sharhin da muke yi ta lambar WhatsApp daga ko ina kuke bibiyan mu, kama daga jamhuriyar Nijar, Najeriya, Libya, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma sauran ƙasashe na nahiyar Afirka kamar Ghana da sauransu, za ku iya aikowa ta wannan lamba ta WhatsApp +234 90 28 31 904, wato a harshen Hausa +234 90 28 31 904. Sai ku aiko da ra'ayoyinku domin jin wato yadda kuka ji wannan shiri na sharhin manyan labaran Afirka. Sai mun haɗu a wani sabon shirin.